Salamu alaikum. Ya girgida da 'ya'yan kanya. A karrabu kallahu.
Malam gawa, malam mun gawa.
Ya karrabu kallahu. Wato inda aljanu da ake nema za a cire su, aljanu su fita fes. Aka nemo ka an gama.
Kai, malamin gawa. Mai sitirta gawa.
Ka ce kai mata fa kake da naka.
Malam gatan gawa.
Eh, imamu gatan gawa.
Eh.
Allahu akbar.
Hatta ku hatta kwa hakko.
Eh. Wato bari in gaya maka wani abu.
Eh.
Tunda nake a duniya na daɗe ban je gida, gidan gawa, gidan mutuwa. In je in tarar da suna shan giya ne wannan. Wallahi gidan mutuwan nan.
Ai ka mun bazawarar dariya.
Wallahi tallahi.
Wannan lemo ne mai daraja kuma lemo ne wanda za ka ga ka ƙara fawa.
A haba da Allah.
Alkur'an.
Wai yasa nake ganin hoton zaki zaki. Kaga.
Allah ya kasa.
Na
Kana ji za ka san ka kwanto kura.
Kai.
Alkur'an.
Wato wannan Allah ya sa ne da ɗan raba dare.
Wani tare ne ce wai ku malaman nan sai a ga karin ku da tarin yaya ko a da kuke yi ko me nace kai dan ciwo banka.
Wallahi kuka ce wallahi. Ka san ka sha kuka ka dirfafi dare.
Eh.
Ko dai ka ji ana subut wallahi kana ta haihuwa. Akwai sanda fa ina gaya maka ina gida to matata ta yi bakin ciki ranta ɓace a fusace take da ni tana mai gida mai gida wajen shekara 3 babu baka wa yaron nan kanwa ba ko ka mai kani. Na ce dai uwar gida da ta yi rana ɗaya yin haifi biyar. Ta ce wato to ya ta yaya? Na ce ki kwantar da hankalinki a nemi ranar Talata. Ai kwa na gama ran Talata ina yin isha na shige gida.
Allah
Kai ina fada ɗakin nan na gama tun isha wallahi ban fito ba sai ana kiran sallar azhar na washe gari. Wallahi ina fitowa kawai na ga yara na sun fito su biyar suna baba ina wuni.
Kaga.
A ranar aka haife su. Wallahi aka cikin su aka haife su a lokacin. Allah ne.
Ai wannan abin da kake gani abu ne mai sauƙi.
Eh.
Ai tun da ni aka farɓata min rai a Lagos.
To.
Aka ce wai ce mai shi kaɗai mutum ɗaya fa. Na ga mutane da zo aka ce duk iyalansa ne.
Ye.
Su suke ɗaurin aure, su suke wankan gawa, su suke komai isu isu.
Iyalan mutum ɗaya. Iyalan mutum ɗaya.
Iyalan mutum ɗaya kawai na ce ni ma bara ka gani.
To.
Na je nan Illori.
To fa.
Na shiga Illori can ƙasa akwai wani gari da ake ce mai Mumbuga.
Ye.
Ni wallahi.
Dan kusa da hayan malali.
Allah ma albarka. Ka san nan he da na ware unguwa 8. Saboda duk 'ya'yana ne ni kullum a cikin hidima nake.
To fa.
Da safe sai a haihu, da rana haihuwa, da sai da na kasa duk sai na rinka sa musu suna ɗaya, in ce ɗan kabi, ɗan kabi, duk sai na jere su duk in ce ke da kin haihu sa mai ɗan kabi kawai.
Allahu akbar, ɗan kabi na ɗaya, ɗan kabi na biyu.
Eh, haka yadda na tara 'ya'ya 4,500 waɗanda kaga sun isa ni ma za a yi tawagar ɗaurin aure ko za a yi suna su gabatar da wannan abu.
Su 'ya'yan naka kenan guda 400.
Yanzu ina tabbatar maka cewa jibi za a yi koma.
To.
Kaga sai ka tanadi kayayyakin, amma ni abin da nake so ka fahimta, a daina turo mana littattafan na a ce mu rinka yin hands free. Ka san ni fa wannan tunda muka zo fa ka san ba fa wani karatu muka iya ba.
malam. Ya malam wai bi kaɗai ba dama.
Kai, ai da juna shine wallahi kai fa caji.
A'a.
Wallahi fa caji.
Ikon Allah.
Ai tunda aka ce wannan na malamai ne a je a raba shi na ce sahi a nan. Ka san na baza babbar rigar nan barin kana daga zaure. Lahi na ta san kuma an zaci susa da ke aka ce. Aka raba kallawa ko ka shiga cikin kaikayi ne sai susa. Ba su san da hakan nan da nake jere su nake a jihu wallahi. Am.
Ai abun takaran nan ba abin da zai baka mamaki. In kuma daure maka kai baka jimami sai san da wannan bawan Allah ya dinga karatun Qur'ani. Duk izu ɗaya in ya fara in ya ɗauko tun daga izu ɗaya ya sauke Qur'ani izu 60 a cikin minti 5. Na gaya maka bawan Allah nan ashe ina ta yi ina naɗe shi ina ta yi ina naɗe shi kamar ƙasar.
Eh.
Wallahi duk na sace mai karatunsa. Karanka ta kaf na ɗince mai karatunsa. Bawan Allah nan ban bar shi haka ba.
Eh.
Da na baza babbar riga ta wallahi na sace Qur'ani. Ai yana ɗaki na karama kallon.
Wallahi da Qur'ani sanato.
Na ji an ce Gwamna na son ganin mu je mu talawa.
Wallahi da Qur'ani sanato.
Ka san su fa sifika ake bayarwa.
To fa.
Sai na ce mai zazzaɓi nake hede kai. Wallahi dai ko kai.
Karabu kalla ka san ni ba ko izu bi ban da shi akai.
To.
Wallahi kawai girman carbin ne aka faɗa.
Wallahi haka muka yi gwamna Abuja. Ina fara karatu sai na kwanta ina Fatiha. Ne Fatiha na akalla sun mun gyara ya kai shida.
A cikin Fatiha.
Kawai na yi ɗin nan. Wallahi da sai na rinka farfadiya ga ci wannan kai gida. Ba su san taimaka mu aka yi ba da na ƙara kamo wata aya ta biyu aya sai su dake ni wallahi.
Ba abin da zai baka mamaki sai ana tsaka da takara an taɗa manyan malamai. Kawai da an miƙo min Qur'ani yin ci ban da sarki bari in shiga ban ɗaki. Kawai ki ana ta miƙo Qur'ani ma da da aka zo kaina ana miƙo min Qur'ani ne kai ina zuwa fitsari nake ji. Wallahi ne ke ban ɗakin da aka sauƙi baki. Kan heda na fa awa ɗaya an ci kusan rabin karatun. Sai na dawo aka ce malam ga naka na ɗauke na ce oyo bawali bawali kawai da ƙara koma ban ɗakin. Ina jin na yi sawun ban ɗakin nan ya fi so 70. Ina shiga ban ɗaki har a gama karatun ba a gane ban iya ba.
Ka yi tattawa Ka yi tattawa.
Da sun gane
Muka je wata sauka naga ana ba da 200 na karɓe izifi ya kai 7.
To.
Aka rinka kadisa to duk suna hannuna. Kowa ya bayar da ne. Ka san hikimar da na yi musu? Wala ana zo aka ce aka rawa kallahu ba yi sabu tana gurin. Ce ban gama ba ne. To nake in ba ku su a complete. Wala ban gama ba.
A kan rabu kalla bai cire aljanu. To dan gangara. Dan gangara majalisar nan ta bayan Allah nan. Ka san akwai yara da suke zuwa ɗaukan karatu.
Na ji an ce fa ka je kuskure wa bugawa baki ta cije ka fa.
Sai ka ga gun ya kumbura wallahi. Ba inda ya saboda yara sun zo ɗaukan karatu.
Wannan ai iskan malami. Shi dai burinsa ka kama mai gawan mata aure ya wanke. Da abubuwan da kake ka ringa jin tsoron Allah wallahi. Kai ba ka da buri kawai illa a kama ga gawan mata aure sai ka hau lalube lalube. Allah ya shirye ka. Duk iskanci na ba zan iya irin wannan abin da kake. Burin ka ka gaggawan mata aure ka rinka zubo ruwa nan je ɗauko man gelo ɗauko man kan ka ɗauko yake ta taɓa taɓan gura da ka ga dama. Lahi wannan malam. In ka zo ka raba a nan ka ce ba wata mutuwa ne ko wani mara lafiya. Ɗan janye wannan abu da su
Ya faɗi ba.
Za mu ɗan kawo irin wasu fatawoyi amma duk na ƙarya ne. Ɗan yi baya. Ke Sara, kun go wannan. Kai nan da ka ga harkar nan gurin mutuwar nan akwai mutuwar da muka je na ɗiba ka ɗiba.
Ce kaga wani idan mutuwa har da giya suke ha.
Yawa kalla mana kyamarar nan.
Eh.
Yawa eh sallama.
Salamu alaikum.
Ai kwatancen da kike min da kyar na gane. Allah wallahi saboda kin san lafiya lau. Na gajiya. Ya gidan naku? Amma unguwar taku ta yi gwanin sha'awa. Shiru kake ji. Ai ina gaya miki da na taho to da na biyo wannan hanya sai na ga akwai alamun matsaloli akan hanyar. Kana ta shiga garab garab garab.
Oke daga can farko.
Eh, amma yana gani yadda aka yi zan kirawo wa'annan masu aikin titi. Ko ɗan ciko ne sai su zuba muku abu.
Allah.
Allah ai saboda ke ba abin da ba zan iya yi.
Wallahi shi yasa nake ƙara son ka da yawa.
Alhamdulillah. Ai watan idan na ganki.
Kilobuwa. Kin so ilobi iska, kin so iska. Amma ki rasa wanda za ki ɗebo, sai ki ɗebo wannan kayin da kana ki kayan gida saboda Allah. Ki dubi kamaki. Ina za ki kawo buhun? Ta ɗin na ki. Me zan ji? Yanzu kai ko kunya ba a karama kallau. Ka zo ga shiga ta malamai. Ina za ka kai wannan? Don Allah kala kace. Ki kame dama sai ki kawo ki kawo min tsaunin dako. To.
Daji irin fa masu kuɗin nan ne ta ma zai mana titin layin nan.
Haba.
Wallahi.
Da gaske?
Wallahi. Ya ci ko ya shigo da mota shi.
Salamu alaikum.
Ya ce zai mana titi. Kana cewa.
Barka dai. Ya gida ya aiki.
To ai gidan man ni na fara taya shi miliyan 1,350, na ce zan ba wa dillalin miliyan 5. Shi ma wancan tun da dillalan jonin joni ne, sai a samu kowanne shi ma ya ɗan samu wasu abubuwan da ya ɗan fa haka. A to tun da Alhaji ya yi magana to babu matsala, idan na zo kawai sai in same shi mu yi magana, kai dai zan baka miliyan 20 kawai.
Ka biya kawai sai sai.
To ba damuwa.
Kai Alhaji sai kawai. Kar ka da ai kasuwa irin wannan in ta kama ba a siya ba za a siya ba. Allah ya yi ma arziki, me ya rage kuma? Ka je ka biya kawai. Ka biya kawai. Ya garin?
Lafiya.
Gidan lafiya?
Lafiya.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
Ya kasuwa?
Lafiya lafiya.
Ran nan ina kallon satellite. Ne kaman wani an hasko ka a Dubai. Babbar kasuwan ta Dubai.
Ok, eh, za ta iya yiwuwa saboda ka san mu muna yawan hawa international.
Ai shi ne.
Eh, akwai IRS.
Eh.
Mukan yawan duk wani IRS yana nufin Ibrahim Babangida Wakili, ni ne nan.
Kai ne ashe?
Ai ka san saboda masu kidnapping, masu ɗiban mutane. In dai a garin nan ne ta mutum da babu kyakkyawan tsaro. Sai kana irin wannan shiga.
Ka yi farar dabara.
Eh.
Wato ni din ma ko da kan na fito a firgican. Ai ban fahimce ka ba ne.
Allah.
Ka san rashin fahimta.
Allah sarki.
Sai ya sa komai mutum yi abin da ba daidai ba. Amma yarinya da ya tace na danka maka ita. Ke cire kina so.
A'a, ai mun yi magana da ita. Da yake dama lokacin na tsaya nan mota ta ta lalace. Sai na ganta daga Mazida ta fito daga wani hotel. Sai na ce to wannan duk yadda aka yi za a samu wani abu a ɓangaren.
A ai yar manya ce ko matan manya ce.
Eh, Allah.
Idan ma dan saɓani aka samu.
Zan yi ƙoƙarin yin muku gyara, ka san ni na fi gane gidajen duwatsu. Saboda irin gidajen nan ne sai ka yi da an yi iska sai ka ga ƙasa ta danna mutum.
A'a, ana yi.
Yana da kyau ni ma zan duba irin yadda zan muku gyara a gidan nan sai a yi muku wannan.
Ba ku amma da dai an biya wancan din ma tukuna.
Ok, wancan.
Ka san a fara sa wando ta ƙasa ya fara sa wata sama.
To ba matsala, ba matsala.
Yawwa. Yawwa. Ai Alhaji, ai Allah ya sa ai an gama komai wallahi. Yanzu ma a daura. Ni ba ta ba wani abin damuwa ba ne. Yanzu ma sai a daura.
Wannan ma ita ma ba caji, sai in yi transfer. Wannan ma ba caji.
Ko a iya tafiya da ita ma. Sai ta karɓo daga can, ai ba damuwa.
Ok, to ba damuwa.
Eh, ta bi ka.
Eh.
Ku je ba komai.
Yawwa, ba
Daga nan gobe jibi gata a riƙe dawo. Dan mai yiwa gun nesa ne.
Kai, amma ka burge ni, na ga kai normal is gentle.
Ba komai. Eh.
Waye.
Ai na mallaka ma ita.
To ba damuwa.
Daga nan in ta kama sati ma za a iya rasa mota dawowa.
Eh.
Ko ruwan sama ya tare ki ko hazo, daga nan ke wata ɗaya ma kya dawo. A da kuɗin gidan dai.
Ba damuwa.
Sauka lafiya Alhaji.
Yawwa.
Ba komai.
Ba komai.
Kin biya kuɗin nan kuwa? Ba ki ba su ba? Za ki je a shi mutunci? Kin sai ai ba kuɗi kashi hannu yanzu ko?
Me ya faru kuma?
A'a, ai da kunya a gaya maka ne.
Eh.
Wasu ƴan kuɗi ba masu yawa ba ne.
To.
To matsalar dai wallahi ba za ki gida ba sai kin biya. Wallahi sai kin biya za ki gida. Kin na gaya miki sai kin biya. Ai kin san zancen.
To kuɗin da yawa ne? Dala nawa ne?
50,000.
Ki ja magana?
To ba damuwa, sai in baki a mota ko? Sai za ta kawo dubu Yawwa, ba In kuma akwai 50 sai a tura ma 100.
Ba komai. Ba komai. Ba komai.
Sai in tura 100.
A dahin ne da aka dan samu saɓani aka sace. An biya sai ko? A dahi da aka sace a hannunki. An biya?
Eh, an biya. Ai shi ya bani na basu.
Amma ni ba sai an biya a gabana dan ba a biya na gani ba. A gabana za a biya. Ki karɓo hasu. Shikenan.
To me yake faruwa ne? Amma abin nan nashi ya ɗaura kai. Mutum sai ka ce ɗan caca. Magana kuɗi, magana kuɗi, duk inda aka buga shi fitar da kuɗi. Wallahi gani ne uwa zai ci min mutunci, shi sa na zubo mai wannan abubuwa. Anya ko wannan mutumin zai ba mu mu samu dama tsakanin Muhammad dama a dama magana aure kuwa? Eh? Wallahi ya ban tsoro wannan. Ni mu fita kai ya dawo ya same ni. Zo mu je.
Ya gari?
Lafiya ƙalau, kwana biyu.
Wallahi lafiya lau.
Kuna gari manya?
A'a, to ai mu dama kin san da yake ai mu birgi mahankaka ne. Kin san birgi mahankaka? Nan fari nan baki. Ɓadda bami da ɓadda sawu da ɓadda kama. Yanzu wani igan ni sai ce ban da sisi. Saba iya taku ne. Wallahi inda a ce da kuɗin, wallahi ni ba ƙaramin mai kuɗi ba ne.
Kin gari rigar nan? Kin taɓa ganin irinta?
A ban taɓa gani ba.
Riga ta wadata, hannu ya sauka, ƙasa ya sauka, ki duba aiki a Dubai aka yi mini. Shugaban telolin Dubai, shugaban ƙungiyar teloli shi yake min ɗinki. Nan da ke ganin nan, kina ji na?
Ina jin ka.
Ni fa hatta in zan fita ƙasar waje na fi ƙarfin hawa jirgi. Taguwa nake hawa, ayin guguwa.
To.
Akan guguwa, ni guguwa nake hawa tafi. Saboda tsaba isa. Ai in dai Allah ya sa ne miki sha'awar, ne miki murna ki mallake ni. Domin in dai kin same ni, ki tsallake. Ina da jiragen ruwa, ina da na sama, ina da na ƙasa, ina da motoci. Ke duk abin da kika sani na ni'ima ba abin da Allah bai bani ba.
Kai, gaskiya na ji daɗi, ashe babban mutum nake tare da shi.
Ya a kwantar da hankali ki sha arziki. Ki bar arziki a mazauninsa. Kar ki wa kanki. Ina son ki ƙara bene hawa, kar ki ƙara kwaure hawa.
To, tun da haka ne na yarda da maganarka.
Yau kin san ba damuwa ko?
Baka da matsala da ni.
Yanzu me matsalar ki, babban matsalar ki?
Eh to dama ina son gidanmu ne a rushe mana to. A dan ɗaga mana gini, sannan kuma ina son sai mu fita Dubai tare da kai.
Eh, ba ki da damuwa. Dubai man an jima zan fita. Dan wanka kawai zan fita yau a Dubai zan kwana yau da Allah. Amma magana gidanku kafin na tafi zan ba da oda a je a baje shi, a rushe. Ke idan ma da ƙarshe anguwar da kin je ki ce a rushe. Ki je ki ce a rushe gidanku yanzu nan. Ba matsala. Tsohon ya je gabar?
Wallahi duk ba wanda ya ji to ina muka ga kuɗin.
Ba je ba?
Ba wanda ya ji.
To tsohon ki bana da shi za a Arfa. Zai ɗauki hoge, ije bi shedan. Cip! Yip! Ije bi shedan.
Ka ci abun farin ciki ya samu ɗan uwana da iyaye abokan arziki.
A a a a a. Ai shi arzikin Allah ya kawo shi. Ai suna ce.
Gaskiya.
Ba tsammaci zai zo ba sai Allah ya kawo shi.
Amma na ji daɗin ganin ka gaskiya.
Ayya.
A kaga furnitures ina yanzu shikenan zan samu hankali kwance a Dubai.
Eh.
Ka san suna da kaya masu kyau.
Eh kuma ni a can za miki oda.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Eh, baban naku na nan?
Eh, yana ciki.
To.
Almajiri ne?
Ba almajiri ba ne.
Me shi?
To ɗan uwan mahaifina ne.
Na biya masa maka.
To godiya nake.
Na biya masa maka.
A to zan mishi magana.
Na biya masa maka.
Wannan abun alheri da ya same mu.
Mutum nawa ne dangin ku da ɓangaren uwa?
Ai ba komai.
To shikenan.
Salama, na gode.
Yau shi yawwa, masha Allah.
Allah ya saka da alkhairi. Ba komai.
Yawwa.
Sai mu
To shikenan.
Babana ne kana mishi magana.
Allah sa mu gana.
To, barka dai. Ya gari? Shi ne baban naki?
Eh.
Karki da mun nan da an jima kin ji ko?
ke.
Ina da ɗan uzuri ne yanzu. Ana jira zan dawo. To ba damuwa. Insha Allah ba hannu.
Ke shiga ciki. To, ikon Allah. Dama abin da ake gani a wasan kwaikwayo yana iya tabbata a gaske kenan. Kan malam.
Na'am.
Sawuna ka biyo shine kuma yanzu ka zo ka huce a kan ‘yata.
Ka duk abin da ka faɗa ka faɗa ina jin ka ai. Ina jin ka. Ka ce duk abin da ka ce ina jin ka.
To, amma abin akwai ban mamaki. Ni abin da nake so juyo ni kawai mu yi magana ta fahimta.
A to ai tabarma kunya da hauka ki naɗe ta. Kaga nan ni ba san gidanka ba ne nan. Kuma Allah ya kare mun haɗu.
To, baka dai komai ba ko?
Yar ka ce ko? Ayo kuma me zan yi? Wallahi ko sansana.
To, Allah ya kiyaye dai. Ni ma dai kaga ba abin da ya haɗa ni.
Amin.
Tunda na ji ka fara lissafin kuɗaɗe da yawa na fahimci cewa kai mutumin nan mayan kuɗi ne.
Eh. Wato na fahimce ka.
Eh.
Ni da kai ya ga alkina.
A. To abin da ake gani a kwaikwayo yanzu shine ya fito a gaske.
Da abin da ka je shan gida na kenan dama.
Inna lillahi wa asabi hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Abin da ka je yi kenan?
Ka ce halin mu ɗaya da kai.
A ayo kuma ai na gaya ma ja ne faɗo ja ɗauka.
Amma ni wallahi ban yi komai ba, kar ka zo ka bari in shiga cikin duba yarinyar nan.
Kanga wallahi ni ma ba abin da na yi.
To waye sani?
Yau na fara zuwa.
Faɗa fa kai a baki.
A'a, to kai ba
Faɗa kai a baki, waye gani?
kai ba faɗa kai ba. Yanzu mai shawara. Haka dai ta riga ta faru. Ka gan ni na gan ka. Yara ba san me yake ciki ba. Me ya kamata a yi?
To yanzu waye sarkin wani kenan?
Kowa sai can kowa ne. Ka zo gidana na zo gidanka.
Kai! Sai a zaci exchanging aka yi.
A ayo kuma wannan ma ya kama take.
Amma kai za ka binciko wallahi.
Wallahi sai dai ka binciko. Wallahi sai dai ka binciko. Domin ta fata ka kauri, ta fi taka dan tudu tudu fa.
Kai!
Yawwa.
Yarinyar da tun ina da arziki na biya mata kuɗi ta yi karatu a London, ka ce kuma ni wannan ina gan ran nan da muka je aka 'yan sanda suka tare mu a hanya, ana square course, ta ce yana Jakarta. Ana ta identify yourself, ta ce ko menene, ba karatu kwata-kwata a tattare da ita, dole kai za ka yi min ciko wallahi.
To ni bari in gaya maka.
Eh.
Ni fa ƴata saboda tsabar ilimi a hazo ta karatunta. Kuma ƴata ka san an haifi yaro ana koya mata tafiya.
Eh.
To gizo gizo ta kalla ta iya tafiya. Gizo gizo ta kalla. Nan kaya ko ina gaya ma da ta zuba kwado ido da TV. Ta zuba kifi ido sai ga ta a teku. Tana falau falau tana yanka ruwa.
To. Ni yanzu ban san yadda zan bullo wa lamarin nan ba, sai ka ji ana zo dai ka ji.
Ka ƙara min kallo tsaf.
Zo ka ji.
To.
Ba Allah na anan ne gidan.
Nan ne baba.
To. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, na zuwa.
Aka
Ranka Barkan mu dai.
aka maka Allah barka. Ya aiki?
Ka ce kai ne?
Ni ne wallahi.
Wallahi ni wannan kai dare.
Eh, okay. Kai.
Ka ce tare kuke?
Eh wallahi. Na yi nazari ne shawara a kai. Dama abin da ya sa na ce a bari a ɗan yi nazari. Na je na samu wani malami ne mai bayani a kai ya halatta mutum ya baka ya kuma kai ma ka auri yarsa, ya ce wannan ba matsala ba ne ba.
Eh. Ainihin kuwa.
Eh, to shine na ga ya kamata tunda ni ma Allah ya sa mun san yarinyar nan ta wajen.
Tana gida, ni ma an kira ta. Ciliga!
A tana ciki.
Ciliga!
To Allah sarki.
Ciliga!
Na'am baba.
Yawwa. Ko masa.
Ah,
A ne ƙawata. Kwana biyu.
Wace kun saba da mashi?
Ya karatun to?
Ya makaranta?
To.
Alhamdulillah. Baba, ka ƙawata da nake faɗa.
Au dama ita ce.
A uwa ba?
Sarki. So uku ana tsayar da ni a gida tana za ta zo. Sai uzuri kuma ya kama ni na fita, ce ina fita ta zo.
Wallahi.
Kai.
Dama shi ne baban.
Baba ne wani.
Eh, uwa kenan.
Allah sarki.
Wallahi.
Abin da yake faruwa to shi ma ya na gan shi a gurin yata.
Eh.
To sai na ce a yi haƙuri kawai a yi tuwo na mai na. Ni ma na ba shi, ke ma kuma ya bani.
Dakan daka shi kan daka.
Eh.
An gama wannan zance, an gama shi.
Yawwa.
Tunda ba laifi ba ne. Yawwa. Musaya ce ai kamar tuwon ka baki ne. Ka kai tuwon dawa a sako maka na masara.
A'a, wannan ai tuwon shinkafa.
A'a, misali. Ai misali.
Eh, a'a, wanda kai misalin da kyau.
To.
Ka kai tuwon shinkafa a baka sakwara.
Yawwa, Yawwa, to haka ito daga duk ba wani damuwa.
Yawwa.
Na san Allah yake mai biyayya ce. Kuma mai ilimi, dukkanin kuna da biyayya. Kowace ta amince da abin da uban ta yi. Kar ku musa wannan hukunci mun yi shi. Ba abun kunya ba ne, ba ji kuka an ce iyayenku an kama suna haura katanga ko suna biye Raya suna rasu ta manzo sallallahu alaihi wa sallama.
Yawwa, shine. Sallallahu alaihi wasallama. Yanzu ina ganin sai mu sa takaitaccen lokaci wanda ba zai kawo wani abin saɓani ba.
Ko gobe kace na amince.
To ni ma a hakan nake.
Yawwa.
Allah ya kai mu gobe zan je in tattaro duka yadda za a yi musu bayanin nan.
Ba komai.
Yawwa.
Ba komai.
Na amince baba, baka da damuwa.
Yawwa, Allah miki albarka.
Baba na
Eh.
Allah miki Ok, to da ake ma daga nan.
Dan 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 dan.
Eh, je kike, je ki ba damuwa.
Kar ki ji kunya.
Ka mota nan, ka mota nan, ka mota nan ka. Au!
Kar ya zaka ne?
Ya haƙuri kawo. Ya haƙuri kawo, bari mu je daga waje ko?
To.
Yawwa, Allah baka haƙuri.
Anya za ka samu jika.
Allah baka.
Jika, jika.
Ka mota nan.
A'a.
Au.
Kai, da ba haka muka yi ba, aure muka yi ba. Aure muka yi magana
Ya haƙuri. Ka san matan yanzu in kai aure ba kai musu soyayya ba, yes yanka ka
A gaba na za su soyayya? Ni ga ina kunya na ki magana. Ma sai ka a gaba na za su soyayya.
To, mu je ciki.
Ka san wallahi sai in fasa. Wallahi sai. Yar ka ce a gurin nan. Au.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Tana fana.
Ya haƙuri. Ke mu je, mu je, mu je, mu je, mu je, mu je haka.
Allah ya miki ɗan dogo, ke ma ya miki ɗan dogo. To da ka karki damu, ni yanzu da tunda Allah ya sa na mallake ki ke mallaken ba wani abun damuwa. Barbin matsala ta dai ni magana ta Allah ina yawan shan maganin gargajiya.
Ya magana zuwa Dubai ɗin yau?
A duk magana da an warware ta, ai an gama. Ai zance ya riga ya je kashi ba inda nake zuwa.
Ba na zuwa ko ina. Kin ga duk inda muka yi, ki bi maganar tsohonki ki gama lafiya. Ki saba maganar tsoho ki gama da matsala. Maganar Dubai ajiye ta. Ki dai ganin ban da mari hankali da wace me kala Dubai tsakaninki da Allah, me kala Dubai. Shi kan tsohon naki ba zan shekari yake ba, amma ya shiga gona gizo ya yanka wa yar waje na sha zuki ta malle ya zuba mata, ya ce duk Najeriya ba mai kuɗinsa. Saboda Allah da kuɗin isa babbar riga kalarta daban, jamfa kalarta daban, hularsa.
To yanzu baba na ka ciwo mutunci?
A ai ubana ne ba tunda ya bani ke.
To mu bar zancen, na haƙura da zuwa Dubai ɗin.
Yawwa, zan dinga yin maganin gargajiya. Kin gane?
To shi kenan na To.
Na wankin mara. Kin fahimta iko?
Mu je ki gaya mun bayan abin da ya faru. Mu je. Haba, sirinkaka hauka ne? To.
A karma kallau.
A'a, dakata, ba magana aka rama kallahu.
Ya aka yi?
Yarinyar nan tun da ta dawo na sabbata babu wanda take kulawa.
Eh.
Ba kuma wanda na haɗa su ni da hannuna da ita sai kai.
Eh.
Tun da ta dawo ta ce min wai ta ci kifi sai amai take yi a tsakar gida.
Ka san in ka ci abu kifi kaya ta tafi, in ba ta fito ba za ka iya manta. In ka sha ruwa da gashi a ciki, ina jin ruwa ta da gashi.
Malam, ni da kai fa babu wani magana kar ta san kar. Yarinyar nan an tabbatar min da cewa tana da juna biyu, kuma babu wanda ta sani a garin nan in ba kai ba.
Ita kaɗai ka haifa?
A.
Ina zuwa ba wani ɗan uwanta ko ƴar wata juna biyu ne mana. Ai junan kenan guda biyu. Junan kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ta sa ni zan shiga ban ɗaki a yadda butan nan na taho tun daga gida na to ɗauko buta.
Eh, tiliga yaki abin da ke gidan Goje shi ne a gidan ƙaura. Kamata dini ta danu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Ka san wannan aiko? Ka san ta dai.
To na san ta, amma ita dai ai ba wani abu ne faru da ita ba.
A ka dai san ta ko? Ka ce eh.
Baba, zan zauna.
Zauna.
Ke ma zauna. Ke ma zauna.
Ka dai san ta aiko? Ka san alamun juna biyu a fara ɗan kuma da haka take? Ba kuma tun da haka take?
To ai kai ta yi ka duba kai naka yunwa ce ta komar da shi, ita kuma nata da yake ta sha askiram, ta sha yogurt, ta sha su super pasta.
Ta sha askirin, ta sha farar askirin ƙwarai kuwa mara kankara ƙwarai kuwa. Kin sha askirin fara mara kankara. Ke yau batun kunya babu shi. Wannan dai abu muka yi kanmu. Mu muka kulla kanmu. Kuma abun kunya ne mun riga mun tafka shi. Kana ji na? Yanzu abin da nake so da kai mu rungumi kaddara. Abin da kai shi na yi, abin da na yi shi kai. Mu rufa kanmu asiri kar kowa ya ji. Mu je mu ɗau matakin da mu ɗauka a gida zuwa gaba a auren nan na gaske kawai. Domin girma ne ya riga zube a gaban yara. Girma ya riga ya zube. Kafin duniya ta gane mu, mu taimaki kanmu. Ku kuma bakin ku kan kafa ku. Idan kun tona asiri, kun tona asirin iyayenku.
La tun da daga kayan hakan nan ka zuke kai hakan nan na san abin nan ma haka yake wa.
Aiki.
Shi sa daga kwaf ɗaya sai ka shiga min da aika aika.
Wallahi. Karin kunama, karin kunama.
Ka zabgan aika aika wallahi.
Wallahi karin kunama kal.
Tab.
Gawa.
Baba, wannan wace irin rayuwa ce? Mu dai gaskiya an cuce mu.
Da me aka su ciki?
Ke.
Garan bawul aka miki.
Kiwa Allah, kiwa annabi, ni fa tun da aka yi bai fi so shida ba. Bai fi so shida ba baiwa Allah nan muka ɗan yi wani abu da ya nuna za a ɗan gace wannan abin.
Yanda ta dai faru.
Sai na faɗa wa
Ni dai gaskiya.
Sai kin gaya ba?
Umma.
Ke, ki shiru ki ke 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 ke.
A'a, ni ma sai na faɗa wa mamanmu.
Ko kin san Allah kina faɗi ina tsine miki duniya. Kina faɗe ina tsine miki na bin duniya. Na gaya miki. Kaga yaran nan idan mun tsaya dogon zancen nan zai su tara mana duniya. Ya ta ku tafi.
Ke, in kin lashi gishiri ba zai ta yi mu je ki lashi gishiri. Ta yi mu je ki lashi gishiri ba. Har aiki mai nauyi za ki rinƙa.
Ba komai dai sai na zo gidan. Ya fara motsi? Ya fara motsi? Ina gudan jinin kenan ko? To shiga ciki.
Allah, kinga ba haɗu da magariba ko?
Za ka ji kenan jaki. Sauka lafiya. Kar ki sake muku na gaya miki. Kar ki sake muku na gaya miki.
Ke, ina kika yi? Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu.
Wannan tasha taku ce, wato tashar Hausa TV.